Abu namu maganin akwaɓe mu, kuma bikin farar kaza na bela ba gayya ba. An samu wani santalelen saurayi da ya yi wuf da ɗaya daga cikin kyawawan mata a gidan talabijin na NTA. Shin wace ce wannan amarya? Akwai wani tsoho mai shekaru sama da 120, amma yana nan daƙau da ƙarfinsa. Ko a ina wannan tsoho yake? Kasa uwar macizai. Shin mai kallo ka taɓa ganin kasa kuwa? Waɗannan na daga cikin jerin rahotanni masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da za su zo muku a shirin Gani Ya Kori Jinmu na wannan mako tare da ni taku Rukayya Naja'is. A dakace mu. Masallacin Ɗantata da ke birnin tarayya Abuja ya cika maƙil da masoya da kuma abokan arziki, inda suka shaida ɗaurin auren Amina Baba Suleiman tare da angonta Bashir Yahaya Ɗan Kaka. Bayan wannan ɗaurin aure an yi shagulgula masu ƙayatarwa, an ci, an sha, an rausaya duk cikin farin ciki da nishaɗi. Don ko ni na kasance ganau ba jiyau ba.
Allahu ya nufa yau magani na zo.
Wannan irin fara'a mai kama da wata a daren 15 tabbas alamun farin ciki ne da annashuwa a sakamakon cikan buri. Kalamai na sun yi kaɗan da irin kirari da zan miki, sai dai na aro na masu iya magana da kan ce amarya sha guda, amarya sha kallo, amarya memiya da gudansa. Waɗannan kirari sun yi kaɗan ga abar alfaharinmu amarya Amina Baba Suleiman da angonta Bashir Yahaya Ɗan Kaka. Duba da cewa soyayyar da aka daɗe ana ginawa yanzu Allah ya yi, dama an ce kwanci tashi wata rana jariri kan zama ango.
Bismillah, bismillah, bismillah. Allah sa kin shiga sa'a. Allah sa kin shiga sa'a.
Okay, Auntie Gambo is
Domin cika sharaɗin aure, 'yan uwa da abokan arziki sun yi dafifi domin shaida ɗaurin auren a masallacin Ɗantata da ke nan birnin tarayya Abuja, inda aka ba da kuma aka karɓa ajalan balakadan.
Allah ya sa alheri, kuma zan ba su shawara su rinka haƙuri da juna don zaman aure. Mahimmancin zaman aure shine haƙuri da juna.
Amarya Amina da angonta Bashir sun bayyana farin cikinsu mara misaltuwa.
Ya sace zuciyata ba tun yau ba, tun da daɗewa. Eh, halayyarsa ta kirki da yawa ma ba za su misaltu ba. Mutumin kirki ne, ga addini, ga shi yana kula da lamurata, yana tausayina, yana so na.
Wallahi abubuwa da yawa sun ja hankalina. Na ɗaya hankalinta, na biyu addininta, na uku kulawarta. In fa zan iya faɗan abubuwa da yawa, amma wannan abubuwan ƙalilan su zan iya faɗa akan abin da ya ja hankalina zuwa gurinta. Kuma ina fatan Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu zuriya ɗayyiba, Allah kuma ya dawwamar da mu cikin so da ƙaunar juna.
Ma'aikatan gidan talabijin na NTA sun ba da takaitaccen bayani akan wannan amarya a matsayinsu na abokan aikinta.
Fatan alheri da zan mata shine kamar yadda ta samu kanta yanzu a rayuwar aure, ina mata fatan alheri. Kuma ina ba su shawara su yi haƙuri da juna, saboda za su yi ta ganin abubuwa waɗanda ƙila ba su saba da shi ba. Sai sannu a hankali insha Allah za su fahimci juna, kuma ina musu fatan Allah Ubangiji ya kawo albarka aure.
Aure shine ɗaya daga cikin muhimmin abu da mutum zai yi ya zama ya cika cikakken mutum. Kuma mun san Amina yarinya ce mai haƙuri, yarinya ce mai ladabi, yarinya ce kuma mai son mutane.
Amina yarinya ce mai hankali, mai haƙuri, mai son mutane da jama'a. Aikin ga yadda aka taru yanzu.
In ba mutum da yake son mutane kuma da yake daraja mutane ba, za ka gansu haka ba. Kuma ina ma Amina fatan alheri a cikin auren.
Gaskiya mun taya ta murna ƙwarai da gaske na ganin Allah ya sanya yanzu ta zama ta samu gidanta kuma za ta yi rayuwa ta aure. Saboda haka ina musu fatan Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya kawo zuri'a ɗaya ba.
Ina mata fatan alkhairi, Allah ya sa ya daɗa danƙon soyayya a tsakanin ita da mijinta. Allah ya sa very soon za mu zo mu yi murnan Allah ya sa an samu ƙaruwa.
'Yan uwa da abokan arziki sun yi wa waɗannan ma'aurata fata na gari da kuma shawartansu akan rayuwar aure.
Ubangiji Allah ya sa wannan aure da ya yi ya zame musu da shi da matarsa Amina, ya zame musu hanyar shigarsu aljanna Firdausi. Allah ya azurta su da zuri'a ɗayyiba.
Farin cikin gaskiya ba zai iya misaltuwa ba, saboda abin da muke roƙon Allah ne, kuma Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya nuna mana. So farin cikinmu ba zai iya kwatantuwa ba, alhamdulillah. Ina musu fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a ɗayyiba, ya ba su haƙurin zama da juna.
Tabbas ta yi dacen samun miji kamar Alhaji Bashir. So amma ita ma da muka zo biki mun ganta da farahanta, saboda haka na san kuma na tabbata idan muka je suna nan da wata 9 za a samu yaro da baby mai smiling sosai, don akwai su da smile kuwa tabbas.
Ina musu fatan alkhairi da samun kuma zuri'a ta gari da kuma Allah ya albarkaci wannan auren.
Ina mata fatan alheri, ina mata addu'a Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a ɗaya ba, Allah ya ba ta farin cikin da duk take da shi. Amina.
Fatan mu a nan shine Allah ya ba da zaman lafiya da kuma ba su zuri'a ɗaya ba.
Turƙa shi, lallai wannan biki ya ƙayatar, don ko da wanda aka gayyata har ma da gayyan soɗi, an ci, an sha har an tura kwano. Amina, sai dai mu ce Allah ya sa nan da wata 9 mu zo sunan 'yan biyu ko 'yan uku. A zamanin kaka da kakanni akan ɗauki lokaci mai tsawo kamun a isar da saƙo, amma kimiyya da fasaha ta sauƙaƙa abubuwa. A halin yanzu wayar salula ta kawo sauƙi wajen sada zumunta a duk inda kake a faɗin duniya. Sai dai yawaitar amfani da wayar hannu ya zama ruwan dare a gurin al'umma, wanda yake da alfanu da kuma akasin haka. Wakiliyarmu Hauwa Muktar ta haɗa mana rahoton.
Wayar hannu na ɗaya daga cikin na'urori da suka samu a sakamakon ci gaba da aka samu a ɓangaren fasahar sadarwa. Damar isar da saƙonni cikin gaggawa da sauƙi da suke da shi. Hakan ya sa al'umma ke amfani da wannan hanya wajen sadar da zumunci ga 'yan uwa da abokan arzuƙa na kusa ko na nesa. Haka kuma suna ɗauke da waɗansu tsare-tsare na yanar gizo da kan bunƙasa tattalin arziki da dai sauransu. Wannan tasiri da suke da shi, don haka ne ma Maryam Abdullahi ta ce ba za ta iya rayuwa ba sai da wayar hannu.
Kananan yara da ba su isa ba yanzu yi amfani da waya akan ba su, wasu ba su san mahimmancin ba. Kuma especially internet yanzu da ake ciki, akwai abubuwa kala-kala, in baka nuna wa yaronka hanyar da ya kamata ba, gaskiya yakan lallatar da yara.
To idan na zauna ma ba waya a hannuna nan da minti 5, 10, sai ga kawai kamar akwai abin da yake damuna, saboda na san wani zai neme ni ta waya. Shiyasa nake ba zan iya zama ba waya ba.
Is like a friend, ya zama mun aboki a wajena.
Duk da irin wannan muhimmanci da suke da shi, haka kuma sukan yi tasiri ga waɗansu jama'a wajen aikata abubuwan da ba su dace ba.
Ka ji ƙara saboda wani ana neman ka, za ka kana yin ƙoƙarin kamar za ka ɗauki waya. Saboda haka ni dai shawarar da zan ba wa mutane, in dai mutum kamar zai yi sallah, ibada ko wani abu, kawai kashe wayarsa ya fi sauƙi. Amma in ba haka ba, in ka shiga masallaci wayarka a kunne, wallahi tana janye hankalin mutane.
To in muka dubi dalilin da ya sa mutane suka shaƙu da waya, sai mu ce to bai wuce amfanin da take musu ba. Kuma kowa akwai irin yadda yake tafi da ita ko yake amfani da ita. Wani yana amfani da ita wajen gudanar da harkokinsa na cinikayya, wani ta harkoki da ya shafi harkokin da suka shafi ilimi, wani harkoki da ya shafi sada zumunta, wani nishaɗi da sauransu. Sannan baya da haka akwai ma wayanda sukan yi amfani da ita wajen watakila kamar abin da za mu iya cewa boosting personality ɗinsu, wane ai ya riƙe waya mai daraja kaza.
Ko yaya ya kamata a yi mu'amala da wayar hannu? Malam ya yi ƙarin haske a mahangar addinin Musulunci.
To wayar hannu ita ce malamai suke kira kamar takobi mai kaifi biyu. Wayar hannu tana da alkhairanta kuma tana da sharrinta. Sai dai ya danganta, tunda alkhairi ne da Ubangiji Subhanahu ta'ala ya samar mana wanda da babu shi, yanzu kuma yake a tattare. A baya ana ganin cewa al'amura ne da suke da wayar sha'ani, sako idan zaka tura shi sai ga yayi kwanaki. To amma yau an wayi gari cikin ƙifta ido abu ya faru. Kaga Allah ya ce wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. To wannan yana daga cikin ayoyin Allah da suke nuna ba abin da ba zai faru ba a wurin Allah. So wayar hannu tana daga cikin abubuwan da suke da muhimmanci idan mutum ya amfani da ita ta hanyar da ta dace da abin da zai ja masa yarda Allah.
Saboda haka yana da kyau kenan mutane mu san ta yaya za mu amfana da ita wannan waya da take hannunmu, domin a cikinta za ka ga cewa akwai wato windows da ake buɗewa kala-kala, musamman irin wannan su Meta AI ɗin nan, za ka sami ilimi mai yawa wanda za ka amfana da shi na addininka da na rayuwa.
Gyara kayanka bai zamo sauke mu raba ba.
Kowa dai da yadda yake amfani da wayan hannunsa. Ni dai ina amfani da wayan hannuna ta hanya mai kyau. Masu kallo, a daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu ɗaura a inda muka tsaya.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Barkanmu da dawowa, kar ku manta shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na NTA Hausa a nan birnin tarayya Abuja. Sau da yawa idan aka nuna maka ɗan shekara 100, abin da mutum zai fara kawowa a ransa shine tsoho tukub wanda baya iya fitowa sai an fito da shi. To amma labarin Dattijo Abubakar Muhammad Fagacin Dawakin Suleja ya sha bamban da irin wannan hasashen. Fagaci dattijo ne wanda kamar yadda aka bayyana wa shirin Gani Ya Kori Ji ya shafe shekaru sama da 120, amma kuma yana nan garau. Wani abin mamaki ma shine Fagaci ya bayyana mana cewa yau kusan shekaru 20 kenan bai kwanta rashin lafiya ba. Turƙashi, gogon namu Lawal Ahmad Matazu Ya leƙo mana gidan Baba Abubakar, ga kuma abin da ya gano mana.
Idan Allah ya wa mutum yawancin kwana kuma cikin ƙoshin lafiya, wannan ba ƙaramar baiwa ba ce. A ce mutum ya ba shekaru 100 baya kuma yana cikin ƙoshin lafiya, yana zuwa duk inda yake so ba tare da wata matsala ba ko taimako. A gaskiya wannan ba ƙaramin abin mamaki ba ne a wannan zamanin namu. Baba Abubakar Muhammad Fagacin Dawakin Suleja ya ba shekaru sama da 100 baya, amma duk wanda ya gan shi yana gudanar da al'amuransa zai yi mamakin haka matuƙa. Filin Gani Ya Kori Ji ya yi tattaki har garin Suleja domin kawo muku labarin wannan dattijo mai ban al'ajabi. A lokacin da muka je mun samu wannan dattijo yana gudanar da rayuwarsa kamar kowane magidanci. Baba Abubakar dai babban manomi ne, kuma shi ke noma abin da yake ciyar da iyalinsa har kuma ya saida domin biyan wasu bukatunsa.
Ai sun maka ka bani guda biyu baba.
A sun kaɗan.
Sun yi kaɗan.
A da za mu je ɗin nan.
Eh.
Daga labarin da filin Gani Ya Kori Ji ya samu, dattijo Baba Abubakar dai har yanzu yana tuƙa mota da kansa, kuma ko tabaran ƙara gani baya amfani da shi. An ce sai da mai martaba Sarkin Suleja ya hana shi sannan ya bari. Domin ganin kwaf, na shiga gidan Baba Abubakar domin ganin yadda ke gudanar da rayuwarsa da kuma yadda iyalinsa suke ji game da shi.
Babanmu mutumin kirki ne. Babanmu gaskiya abin da zan iya kamantawa shine zan iya cewa duk garin nan ba kamar shi.
Jikokin sun ce baba akwai faɗa.
Ba shi da, yana da faɗa man ba sosai ba, amma ba shi da wuyan ya sanyi gaskiya.
Ba abin da zan iya cewa game da halin babana gaskiya, sai dai in ce zai yi wuya a samu mutum irin shi saboda kyautatawa, zamantakewa, mutuntawa gaskiya. Ni a ubana kan gaskiya ban ga kamar shi ba.
Za ki iya tuna soyayyanku da baba kafin ya aure a baya?
Na iya tunawa mana.
Za ki tuna lokacin da baba ke ce ke ga baba kika ce ko kina so ko shi ne ganki ce?
A'a, mace ta taba ganin namiji ta ce ta son shi, sai dai shi ya gani ya ce ya so dai.
To sai aka yaya?
Eh, ni kuma na so shi mun yi aure.
Shekara nawa?
Eh?
Shekara nawa kenan?
Shekara mun kama shekaran ba fa, amma shi ya sani da shekaran. Ka ji wo shekara 30 da wani abu.
Yaya zamantakewa take?
Wallahi zama ina ci ina sha. Zama mai kyau kuwa. Ba tashin hankali ba komi.
To amma jikokin baba sun ce baba akwai faɗa ba.
Faɗa? To bai yi da ni wasan ce ya yi da ni. In sun tone shi ba dole ya yi ba. To baka toni mutum ba zai yi faɗa. Eh? Eh?
Duk da cewa baba ya ɗauki shekaru, gashi aƙalla yau Allah mishi shekaru a raye wajen 120.
Eh.
Na tabbatar akwai abubuwa da dama wanda kika lura da su, wanda baba ba kowa ne wanda ya kai shekarun shi yake da su ba. Kamar da me da me za ki iya faɗa irin wasu abubuwa na daban na rayuwar baba?
To. Wallahi ko da ya kai misali haka, da wuya ka gaya abu a ce ba daidai ba. Ko da ya yi misali, ka san waɗansu sun ka haka suka yi abubuwan da ba shi hanya, to shi komi shi ke yi a cikin daidai yake abin shi.
Kuma har yanzu mama dai tana son baba dai?
A na son shi mana. Ina son shi sosai kuwa.
Allahu akbar, wasan kaka da jika akwai daɗi.
Mu kullum na addu'a muke yi, Allah ya sa ya mutu. Dan abin da dai yana gaya mana kuma mu samu.
Domin ganin cikakken hirar da NTA Hausa ta yi da dattijo Baba Abubakar, ku biyo mu a cikin shirin Da Tsohuwar Zuma domin ganin labarin rayuwarsa. Mallawan sarkin leke-leke, Ko a ina ka leƙo mana wannan ƙatuwar ƙasar? Oho! Masu kallo waɗanda ke tsoron kallon maciji, to ku ɗan kauce daga wannan labari saboda ni ma zan ɗan ja da baya kaɗan. Mallawal, bismillah.
Kowa da kiwon da ya karɓe shi, aka ce da makwabcin mai akuya ya sai kura. Wannan kam shine gani ya kori ji, inda na yake cibis da wani matashi ɗauke da wata jibgegiyar kasa wadda ni dai a leƙe-leƙe na ban taɓa ganin mai irin girmanta ba. Ina ganin kasa amma ban taɓa ganin mai girman wannan ba ni dai a rayuwata. Malam, ya sunanka?
Ni Nuhu sunana.
Malam Nuhu.
Eh.
To sana'a kace kama maciji?
Ni ba sana'a ta ba ce kama maciji. Ni sana'a ta jami'in tsaro ne a 'yan na ƙwari.
Dan jiyo nan gefe. 'Yan na ƙwari?
Eh.
Ina ne 'yan na ƙwari?
Gashi nan muna cikin shi, tashar na ƙwari.
To ya aka kama wannan macijin tsakani da Allah? Kai ka ce kai ba sana'a ka bace.
Gaskiya bakin gwargwado ina da dai ɗan magani saboda daji da muke hita.
To.
Shi yasa na kama ta.
To ya aka ka ganta ma tukunna da farko? Ko kiran ka aka yi?
Kira na aka yi.
Aka ce ga kasa.
Eh, ina kwance gida ma ban da lafiya.
To yanzu wannan ya zaka da ita?
Yanzu wannan zan je gida yanzu riƙa bata abinci ne kafin lokacin da za yi ma ga masu ɗaukar ta su tai su ci abinci, su ma su zo su saya su tai su ci abinci.
Ban gane masu ɗaukar ta ba.
Eh, masu saya ba.
Ok, akwai masu sayan ta?
Akwai masu saye.
Masu ci ko kuma masu wasa da ita?
Akwai masu ci, akwai masu wasa da ita.
To yanzu misali wannan ita ce kasa.
Wannan ita ce kasa.
Me za ka iya gaya mana game da al'amarin ita wannan kasa? Masu kallo, kamar yadda kuke gani kun ga ga bakin ta, ji haƙorin. Inna lillahi. Menene ainihin labarin shi wannan maciji kasa?
To ita dai kasa an san komi ne, abu ne wanda yake mai dafi ne kuma mai cutarwa.
To.
Wanda kowa gudun shi yake, ba kuma kowa ke fatan ya taɓa kasa ba ko ya ɗauki kasa ba.
Eh.
Eh, amma ni ina daurewa ina sa hannuna ina taɓawa saboda na riga na miƙa hannuna wurin Ubangiji ne.
Allahu akbar.
Ba na shakka komi, ban shakka kuma duk abin da zai same ni hannuna yana wurin Allah kuma rayuwata na wajen Allah.
Allahu akbar. To yanzu ita misali daga cikin macizai.
Eh.
Na san kana hulɗa da macizai da yawa.
Eh, bakin gwargwado ba.
To me bambancin ita kasa da sauran macizai masu dafi?
Saboda ita wannan uwa ce kuma sarki ce ita a dawa.
Kamar yaya?
Eh, saboda ita babba ce wannan, ba kowa ke ɗaukar ta ba ko ba kowa ma ke ganin ta ba. In ma ka ganta tana da haƙuri kafin ta taɓa mutum. Amma in ta taɓa ba ko ina ake tashi ba gaskiya ba.
Allahu akbar.
Eh.
To ana cewa kasa tana da iska, da gaske ne?
Sosai ma kau. Babu ma abin da ya ɗaran mata duk cikin namun daji, babu abin da ya ɗaran mata iska ɓangaren macizai.
Ko?
Sosai ma kau.
Ikon Allah. To kai da kace wannan al'amari da mu'amala da macizai, akwai wani abu da ka taɓa haɗuwa da shi wanda ya baka mamaki ko ya baka tsoro game da maciji?
Farilla Allah, saboda lokacin da ina dutsen ma zaune kafin babana ya rasu. Farilla na ɗauki macizai da yawa wa'anda ina cin su a lokacin nan.
Na'am.
Har sun riƙa samun ƙuraje ga jikina sosai. Wanda ƙuraje in suka fito za su yi ruwa. Wanda an hana ni in taɓa su kuma na bari a lokacin nan bayan rasuwarsu ne. Na koma ina taɓawa shi ma don neman abinci in samu in ciyar da gidana in shayar da gidana.
Eh.
In tsira da mutunci na kada a ce ga ka can ka taɓa kayan wani.
Gaskiya ne.
Shi ne kawai iyakacin.
Amma baka taɓa haɗuwa da wata wobuwa na maciji ba wani wuri?
Wobuwa ma sosai ma, saboda na kama na aje ban iske ba, kuma na kama na aje ban samu ba. Ba kaɗai ba.
To. Yanzu wannan mai rai ce? Kamar yadda kuke gani masu kallo, wannan kasa ce, kuma ni dai tunda nake ganin kasa ban taɓa ganin mai girman wannan ba.
Wannan tana da rai. Gashi nan ma idanuwanta tana juyawa tana kallon ka.
Eh, kamar yadda kuke gani dai gashi nan kuna gani a zahiri. Ikon Allah. Allahu akbar. To yanzu ka ce kiwon ta zaka yi, me zaka bata?
Nama ne sana'ar abincinta.
Nama.
Eh, ɗanye ba.
Okay. Eh, lallai. To ina aka fi samun ta, cikin duwatsu ne ko a cikin rami ita?
Eh, tana yawo ne a cikin hakukuwa, tana zaune ne a cikin hakukuwa.
To. Masu kallo kun sani da ganin kwaf. Bari in taɓa in ji yau dai in ji ya jikin maciji. A'a, kakka riƙe mu.
Lafiya lau ba matsala.
Bari in ji yadda jikinta yake. Ikon Allah.
Lafiya lau ba matsala.
Wato abu kamar yadda nake ji dai, wato wani kaushi kaushi ne jikin nata.
Farilla.
Ikon Allah. Amma kuma akwai laushi jikin.
Akwai laushi. Bari a juya ma baya ka taɓa.
To. A'a, kakka juyo kan.
A'a, ba kan ba. A baya wai a cikin ne. Ka shafa cikin ta ka ji ne.
To.
Shi da shi take tafiya.
Da shi take tafiya, shine ƙafafuwanta wanda Allah ya halitta ta da shi.
To masu kallo, kun ga dai yau na sha kasa, na je da take. To mun gode ƙwarai, Malam Nuhu. Ban sani ba ko Rukayya ta taɓa ganin kasa mai wannan girman, saboda na ji an ce garinsu akwai macizai.
To Mallawan, na ji wai ka ce a Saminaka akwai macizai. Ni ban taɓa ganin maciji ba tun da nake Saminaka. Amma ina da labarin cewa a Matazu kamar ma kiwon macizai ake yi. To masu kallo, kar in cika ku da yawan surutu, a nan shirin namu na wannan mako ya zo ƙarshe. Ni taku Rukayya Naja'it nake cewa a huta lafiya.